A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Amma ba'd. Yan uwa, kamar yadda muka saba, yau ma gashi mun zo muku da wani sabon magani a cikin wannan gida namu mai suna Adrakna TV, magani mai sauƙi na masu cuta na ciwon suga. To insha Allah kafin mu faɗa cikin wannan magani, yadda ake haɗa wannan magani har ya zuwa shan sa, muna buƙatar in wannan ne farkon shigowarku, ku yi mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun irin waɗannan magunguna akai-akai da yarda Allah. Kuma muna muku fatan alkhairi da saƙunanku da muke gani akai-akai. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shigo cikin wannan aiki namu kamar yadda kuke gani. Na farko dai za ku samu wannan ganyen da kuke gani. Wannan ganyen ana ce mai laurel ko kuma warƙulgar. Ana yin abinci da shi, ana yin miya da shi, ana dafa nama da shi. A duk inda kuka je wajen masu kayan miya, to bi'iznillahi ta'ala za a samu. Ana samun shi bi'iznillahi da kun je kun ce a baku laurel ko kuma a baku warƙulgar, za ka gan shi haka manya fato-fato. Don wasu suna cewa yaɗiya ne. A'a, wannan ba yaɗiya ba ne ba. Wannan ai ya fi yaɗiya girma. Mafi yawanci daga waje ake kawo shi ƙasashen Larabawa. To saboda haka idan aka same shi, sai a same shi kamiyya mai yawa wanda yake daidai wa daida, wanda zai iya ɗaukar kamar sati 2 in Allah ya yarda. Wannan masu cutar siga ne ake wa wannan. In ka san kana da wani mai ciwon siga ko kuma kai kake fama da shi, to ga shi ka tsaya don Allah ka gani ka taimaka musu. Ba wani wahala a cikin wannan abin da za a zayyano. Ganyayyaki ƙwaya biyu ne kacal, yauwa. To idan aka same shi, wani za ka ga an same shi ya fi haka tsanwa. Za ku ga ya fi wannan tsanwa. Wani kuma za ka gan shi kamar haka wanda ya ɗan sha wuya kaɗan. Misali wannan za ku ga ya ɗan sha rana, irin wannan shanyar rana ne, amma inda so samu za ku ga an samu tsanwa. Wasu a wasu wuraren ma ana samun ɗanye. To in dai har aka samu ɗanye, to a shanya shi a cikin inuwa yanda zai samu ya bushe a inuwa. Amma duk da haka shi ma wannan ɗin in aka samu mai irin wannan koɗewar kaɗan aka daka shi, za ku ji yana ta ƙamshi, yana ta ƙamshi sosai. To alhamdulillah, bayan an riga da an same shi wannan ganyen, sai a ajiye shi gefe, sai a samu kuma wannan ganyen da kuke ganin shi. Wannan ganyen shi ne ake ce mai thyme. Thyme sunan shi da Larabci, kuma sunan shi zi'itar ko si'itar. Duka gabaki ɗaya sunan shi ne. To sai a duba, shi ma kala kala ne. Akwai wanda za ku gan shi ana auna wurin masu kayan yaji, akwai kuma wanda za ku gan shi ana auna shi a cikin robobi haka. Misali kaga kamar wannan robai. Kun gani gashi nan thyme. Wannan roba da kuke gani shi ne a ciki, shi ne ake cewa thyme har wa yau, ko kuma a cikin wannan ledar da kuke gani shi ma shi ne. Duka gabaki ɗaya da shi ake haɗawa ana yin maganin. Kowannensu yana yi. Amma kamar wannan na ledai in a wurin abinci ne ya fi ƙamshi. Ya fi ƙamshi sosai in a wurin abinci ne. Amma magani kuma duka gabaki ɗaya suna magani. Har da wanda bai kai wannan ba shi ma ana sayar da shi a manyan robobi haka irin supermarket, a wurin masu kayan yaji. Duk inda ake sayar da wani abu na ƙamshi, to bi'iznillahi ta'ala ana sayar da wannan. To saboda haka shi ma wannan sai a same shi shi ma kamiyya wadda take daidai kamar waccan ɗin. Domin kuwa za ku ga yanzu yadda za mu sarrafa su duka gabaki ɗaya. Kar a shagala, in wannan ne farkon shigowa a danna mana subscribe, sannan kuma a latsa alamar ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo bi'iznillahi ta'ala zai shigo kuma za ku gan shi direct ba tare da ɓata lokaci ba. To alhamdulillah, idan aka samu shi ma zi'itar ko kuma in ce muku thyme da Turanci, gashi nan a rubuce. Yau in aka samu thyme sai ya kasance an samu mai kyau shi ma, inda so samu ne a samu irin wannan, sai a ajiye shi gefe. Daga nan gurin kuma sai a samu zuma. Zuma ake samu mai kyau, tatacciyar zuma. Idan aka samu zuma tatacciya, yauwa, ita ma mai kyau mai ƙamshi, ko da irin ta waje ce ko kuma irin tamu ce ta cikin gida, a tabbatar dai da zumar ce domin da ita ake haɗa wannan maganin. Kun ga in kuka lura maganin bai da wata wahala tunda ganye biyu ne kaɗai a ciki. Na can farko akwai laurel ko kuma warƙulgar, na biyu kuma akwai zuma. To ga su nan dai kamar da kuke gani duka kayan haɗin, to su ne waɗannan. Duka gabaki ɗaya waɗannan su ne kayan haɗin da za mu yi maganin cutar siga wanda take ta addabar mutane. To na farko abin da za mu yi, za mu ɗauko turminmu ne kamar yadda kuke gani. Idan muka ɗauko turmi shi kenan sai mu zuba shi a cikin turmi kamar yadda kuke gani. Yana da tauri sosai. A nan ne za mu fara daka shi. Sai mu riƙa bi a hankali muna daka shi ko kuma da ƙarfi. Amma inda so samu ne a sanya shi a cikin blender, zai fi niƙuwa ya yi gari sosai.
Kamar yadda kuke gani. To gashi muna daka shi a hankali a hankali dai, da yake yana da tauri shi wannan ɗin. Amma in da yawa ne, kan miya ce mai yawa, za a iya zuba shi a cikin blender. Idan aka zuba shi cikin blender irin ta daka kayan yaji, tuni za ta yi mai luƙui-luƙui ta daka shi, kaji za ka ji yana ta ƙanshi. Yana ƙanshi sosai. Ana yin amfani da shi a wurare da yawa, har maganin ciwon ƙoda muna haɗawa da shi da dai sauransu. To gashi nan dai kamar yadda kuka gani muna dakawa. Yauwa, za mu yi ƙoƙarin mu samu cokali ɗaya ne a ciki kaɗai yadda za mu nuna muku. Na biyu kuma shi ma thyme ɗin za mu zuba shi a cikin turmi kamar yadda kuke gani. Idan muka zuba shi a cikin turmi, shi ma sai mu daka shi. Sai mu daka shi, gashi nan kamar yadda kuke gani muna daka shi. Za ku dinga jin hayaniyar yara. Afuwan, muna makaranta ne kuma sai na ga ya cancanta a ce duk na riga da dai na kawo muku shi insha Allahu dan kar lokaci ya ƙure. Saboda wasu suna ta buƙata, kuma abubuwa sun ɗan so su yi yawa kwana biyu ba mu yi posting ba. Saboda makarantar ce duk ake ta abin ga a dai mana haƙuri kuma a saka yarorinmu cikin addu'o'i dan Allah dan Annabi. Mu ma a saka mu cikin addu'o'i, muna buƙata. To alhamdulillah, gashi nan dai kamar yadda kuke gani thyme ɗin kuma ya daku, gashi kamar yadda kuke gani ya yi laushi, ya riga da ya daku. To yanzu abin da za mu mai bayan mun riga mun gama buga shi, shi ya fi shi warƙulgar ɗin, ya fi warƙulgar dakuwa. Saboda haka sai mu zuba shi a cikin rariya wadda take mai ƙananan ƙofofi, ba 'yar bazar-bazar ba, sai kuma mu tankaɗe shi kamar yadda kuke gani. To bayan mun riga da mun tankaɗe shi kamar yadda kuke gani, yauwa. To ba da wannan na sama za mu yi amfani ba saboda muna ƙoƙarin mu samu cokali ɗaya ne wanda za mu nuna muku. Wannan ma kuma shi ma thyme gashi sai mu zuba shi a cikin rariya kamar yadda kuke gani, rariya mai ƙananan ƙofofi wanda zai fita sosai, faudan za ta fita sosai. To shi ma sai mu tankaɗe shi gabaki ɗaya. Bayan mun riga da mun tankaɗe shi, shi ma sai mu samu mu yi ƙoƙarin mu ga yadda za mu yi mu samu cokali ɗaya. To kamar yadda kuke gani gashi nan dai duk mun tattankaɗe su duka guda biyu. Ga su mun tankaɗe su. To yaya za a yi? Yanzu to za mu yi haɗi. To a nan take ne za mu ɗauko shi ɗan kwano ko kuma ɗan abin da za mu haɗa wanda za ku gani. So muke mu nuna muku yadda awon yake. Na farko za ku zuba wannan warƙulgar ɗin teaspoon, ƙaramin cokali. Yauwa, idan kuka zuba ƙaramin cokali, yau kamar yadda kuke gani gashi an zuba ƙaramin cokali, afuwan. Idan aka zuba ƙaramin cokali sai kuma a ɗauko shi ma wannan thyme ɗin ƙaramin cokali shi ma a zuba shi kamar yadda kuke gani. Idan aka zuba ƙaramin cokalin sai a motsa su sosai ya kasance duk sun haɗu da juna, an motsa su sosai sun haɗu gabaki ɗaya, ya kasance sun motsu duka gabaki ɗaya. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa. To bayan an riga da an motsa su sai a ɗauko amma zuma sai a zuba ita ma a ciki wannan zuma kamar yadda kuke ganinta, gashi an zuba zuma isasshiya daidai gwargwadon yadda ake buƙata. Sai a motsa su sosai ya kasance an motsa shi duka gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani. Sai ya kasance an ɗau lokaci duka gabaki ɗaya an motsa, an tabbatar da dukkan babu sauran wani gari. Duka a motsa shi sosai sosai da gaske, a ɗauki lokaci mai tsayi ana haɗa shi domin wannan ganyayyakin guda biyu don su jiƙu da wannan zuma da aka haɗa da ita. To gashi dai kamar yadda kuke gani. Gashi kamar yadda kuke gani insha Allahu. Yauwa, kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa. To wannan ne idan aka riga aka gama wannan juya shi, yadda ake yin amfani da shi ga mai cutar siga. A kullum ta Allah zai ɗauki wannan teaspoon ɗin, wannan ƙaramin cokalin, zai sha ƙaramin cokali da safe kafin ya ci abinci da minti 30. Kafin ya karya zai sha wannan abun da safe, wannan haɗin maganin. To da yardar Allah idan dai na sati 2, da yardar Allah ko da wannan cutar bata bar shi ba gabaki ɗaya, to da yardar Allah zai kasance sai dai ko saura. In Allah ya yarda. Saboda haka muna muku fatan alkhairi, sannan kuma muna roƙon addu'o'inku a kullum da shawarwarinku a kullum ta Allah. Muna muku fatan alkhairi kuma duk wanda bai da lafiya Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Allah ya datar da mu alfarma Annabi da Alƙur'ani. Allah kuma ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Sannan za a iya mana subscribe a kuma latsa alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu akai akai wanda suke da amfani. Ga kuma wurin comment nan inda abin da ake buƙata, ga number waya can a sama, za a iya kiran mu ko kuma a tambaye mu yadda ake yin haɗin wani maganin duka gabaki ɗaya insha Allahu.
Bi iznillahi ta'ala za mu zauna kuma mu nuna muku yadda ake kowane kalan magani kuka tambaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba.